Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu za ta kawo muku muhimmin saƙo zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da kuma Ahmad Talba, wanda wasu 'yan Izala suke kiransa da suna Izzar Sunna. Wato wannan saƙo ne game da kiran muƙabala da shi Ahmad Talba ya je Bauchi wajen Dr. Idris Dutsen Tanshi, suka zauna suka shirya cewa suna kiran duk wani ɗan ɗariƙa ya fito, in ya isa ya fito ya zauna muƙabala. Ga shi shi Talba ya iso garin Bauchi. To ga Sheikh Goni Abubakar ya fito, kusan za mu ce ya amsa wannan muƙabala. Dama in an ba a manta ba, tun ba yanzu ba shi Sheikh Gwani Abubakar yake neman shi wannan Talba, amma Talba nan ya ƙi ya zo, yana tsoronsa, wanda har an shirya za a yi muƙabala da shi, an shirya an sa rana, wanda shi ya sa ma lokaci da rana. A lokaci ya yi shi Gwani Abubakar ya fito, amma shi wannan Talban ya gudu. To yau ga Gwani Abubakar nan ya ƙara amsa. A yanzu haka ai Talba yana Bauchi. To ga Gwani Abubakar ya ƙara fitowa, tunda dama ya ce duk 'yan ɗariƙa. Kada in cika ku da surutu, za ku ji saƙonnin da shi Gwani Abubakar yanzu ya bayar yanzu, tare da kuma bayyana wani sabon istihara da shehun Izala ya sa fito da ita, ya ce a dinga yi insha Allah, duk daga Gwani Abubakar insha Allah. Kafin na yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like, kuma a yi sharing don 'yan uwan mutane su ji, su tabbatar da cewa shi wannan Talban da yake cika baki an amsa gayyatar muƙabalarsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa wayanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa sallama ta addinin musulunci, ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A bayan mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama, ya ba mu wannan fursa a daidai wannan lokaci, insha Allah za mu kaddamar da wa'insu bayanai wanda muka yi niyya, wanda muka kudurta shi, alhalin kasancewar yawan shigulguloli da kuma rashin samun lokaci ba mu samu mun yi bayani a farkon lokacin da muka yi sanarwa ba. Amma insha Allah yanzu za mu yi a taƙaice, sai gobe in fushi ma insha Allah mun samu lokaci sai mu zo mu ci gaba. Alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka ji a sanarwa, muna so mu yi dan wani takaitaccen sako kafin mu shiga cikin bayaninmu a taƙaice. Saƙon da muke so mu isar shine sako ne wanda ya ɗauke akan muna so mu tura wa yara, musamman ma almajiran Wahabiyawa, wanda suke ta ihu, suke ta kuri, suke ta boyin kunya a duniya. Mun so mai musu takaitaccen raddi da kuma aika musu sako. Daman yan uwa shahidun ala hadha, kuma yan uwa shahidun ala dhalik, sun gani kuma sun lura duk abubuwan da yake faruwa akan wa'annan da mu da muke ciki a cikin al'amuran da muke tattauna da su. A wannan shi yaro Ahmad Talba, daman ni shi yasa Imamu Shafi'i, Allah ya kara masa yadda, yana ce kada ka yadda ka yi mu'amala da mahaukaci ko kuma mai taɓaɓɓe ko kuma wanda yake yin abu don son zuciyarsa, domin wannan mutum ko duk abin da kake gaya masa shi ba zai yadda ba, saboda Hankalin nasa ɗin yana da rauni. Gudun haka muka fito muka ce ire-iren wa'annan in mun bar su a kan doron ƙasa za su ɓata mutane. Shi yasa muka fito muka neme su mu zauna mu tattauna da abubuwan da suke yawan mutane da yawan damun mutane wajen cacan baki. Jawahirul Ma'ani kaza kaza, dukkan abin da suke tuhumar mu muka ce su fito da su. Mu ma abubuwan da muke tuhumar su a da za mu taho da su a wajen sai mu yi magana. Me ake jin tsoro ne? Wani tsoro ake ji? Don haka ma ya sa na kaɗa mishi hankali, na dame shi akan lalle sai mun zauna mun yi muƙabala da irin wannan cacen bakin da rashin kunyan da yake yi ga malamai. Ina so na gan cewar shin ya kai wannan wajen ne? Don haka ma na neme shi a take muƙabala. In ba ku manta ba, watanni 2 ko da 3 nan suka wuce mun yi waya da shi, ya amsa zaman muƙabala ni da shi. Da ya sa lokaci kuma ya gudu ya bar wannan yin zaman muƙabala da za mu yi da shi. Me ake jin tsoro? Me ake jin tsoro? In dai dan gaskiya kake yi, in dai dan ƙare addini da kuma ƙare sunnar da kake da'awa da kake yi, dan shi kake yi, me yasa aka neme ka ka gudu? Kuma yanzu borin kunya da ya ɗauke ku, shi yasa kuke fitowa kuke ta hauka. Wani irin hauka ne? Yanzu gashi a gida a Borno, a Maiduguri, ni da kai garinmu ɗaya, kabilanmu ɗaya, Kanuri ne da Kanuri ne, garkar tasan kar. In ka so za mu juye shi mu kai shi mu miyar da shi yaran mu zuwa Kanuri, za mu iya yin muƙabala. Ni na san ka, na san jinsinka, ka san jinsina, ka san yarena, na san yarenka, ka san garina, na san garinka. Amma ƙaƙi ka ji tsoro ka gudu. Yanzu shi yasa ka je don wannan borin kunyan ku, shi yasa ka je wai garin Bauchi kana neman mutane su zo su yi muƙabala kaza kaza kaza. Yanzu gashi nan a garin ka ma ana bin ka bashi, ka zo in mun zauna da kai sai ka je can Bauchin ka je ka yi muƙabala daga wanda kake so. Ai ba hauka ake yi ba, ba hauka ake yi ba, addini ake yi. In hauka ne waye bai sani ba? Ire-iren ku nawa a barkace a duniya wanda suke sa kansu dan dole sai wai sun yi a sunan ilimi, a sunan malamai. Ba karatun kuke ba, ba ku da malamai, sa kanku kuka yi, ko kuma an sa ku don saboda ku lalata mutane. Ba don karatu aka sa ku ba, ba don maslaha aka sa ku ba, don mufsid, don ku ɓata mutane. Amma don haka na ce lalle in dai a babin larura, a babin darura, na ce ni a matsayina na almajirin ɗarika, almajirin ɗan ɗarika, kuma almajirin ɗan babban shehi, zan zauna da kai na ƙalubalanci duk abin da kake tuhumar mu da shi. Duk littafin da kake magana muna da shi, za mu iya zauna da shi, za mu zauna face to face za mu yi. Ni inda na so a garin Maiduguri ɗin ka zo, ni da kai za mu sa security a duk inda kake so, za mu zauna da kai, ko a wajen masallaci, ko ina, ko gidanka zai za mu zo, muna da security. Me yasa ka gudu? Me yasa ka ƙi zaunawa? Ko a platform a Isha FM mun zauna, ka gudu, ka ce kai ba za ka zamu zuwa ba, kana da uzuri kaza kaza, magana wanda ba shi da tushe. To yanzu ire-iren ku wai ku ne wai kuke yi, wai kuke cewa ka sa miliyan 2, an sa miliyan 2, miliyan 2 din wallahi ko kai wannan kana da miliyan 2 ba za ka fito kai wannan ihun naka, wannan haukan naka ba. Miliyan 2, me ya haɗa ka da miliyan 2? Wanda za su fito da miliyan 2 din su baka, eh, ni mu zauna da kai, ni na baka kyauta. Wanda za su ba da miliyan 2 din su baka, na yadda ni na bayar. Ƙaryan banza, ƙaryan ofi. Yaushe kuke da miliyan 2? Ina kuke, ina me wani kasuwa kake yi har kana da kuɗi? Dan tasha an sa ka kawai kana yi wa mutane rashin kunya da fitsara. Ire-iren ku mahaukata nawa ne a duniya, a doron kasa? Addini ake buƙata, a zo a yi abu da ilimi. Ni na yadda duk abin da kake tuhuman mu da shi a cikin Jawahirul Ma'ani ko kuma a cikin firiya da tafsir, a cikin tafsiri na ku, duk abin da kake tuhuma Ka rubuto ka ce abu kaza, abu kaza, nukuta kaza ko kuma waje kaza, ina muƙabalan ka, ina neman ka, ka zo mu tattauna da kai in ka isa. Makaryacin banza, mashiryata kawai. Shirme ne ake yin da addini. Ba na ce a shafin shi Isha FM ɗin, ko kai ko shi ɗan uwanka Kanawi, wannan munafukan ɗan uwanka, ko gaba ɗaya ku ɗin ku fito, ni na yadda za mu zauna da ku. Ba na ga kuna yi wa malamai rashin kunya ba, irin su Sheikh Sharif Ibrahim Salih, Sheikh kaza kaza, malamai hujjoji a cikin addini. Ba ma na ga su ma kuna yi wa rashin kunya ba. Me yasa mu almajiran ba za ku zauna da ku ba, mu ba? Ko su wa'incin sa'anninku ne, iyayen kuma sun kai su gaya musu magana ne, ballantana ire-iren ku 'yan tasha. Don haka ba hauka ake yin addini ba, ba hauka ake yin addini ba, da ilimi ake yin magana. Don haka duk inda kuke, duk inda kun gansu suna yin wannan haukan su, ku ce ni gashi nan ina neman su, gashi nan ni ina neman ku. Abubakar almajirin kankanin ɗalibin almajirin Sheikh Shatima, bana daga cikin almajiran sama wanda ake irga shi, amma ni na yadda irin wa'annan ire-iren ku nan duk ni na yadda zan iya zauna da ku, saboda na san ilimin ku, na san abin da yake fito a bakin ku, a harcen ku. Shirman banza kuke yi, kuna samman duk duniyan jahilai ne. Mutane suna ganin ku fa kawai hauka ne, ana irga ku ne mahaukata ne, ana irga ku masu shirme ne, safih dolaye ne ake irga ku. Iza nataka safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukut, fa in kallamtahu farrajta an wa in khallaitahu kama dan yamut. Haka fa suke ganin ku, sun bar ku ne kawai saboda ku yi haukanku, ku yi ta kurinku. Wallahi in ba haka ba, in ba haka ba, haba haba yan uwa, mutum ɗaya zai fito duk duniyar Wahabiyawa zai iya rusa. Yanzu gashi Sayyidi Abdul Fati Athani Attijani, Allah ya ƙara masa lafiya, yau ya fito ya ƙalubalance duniyar Wahabiyawa akan akidar su ta tajsim, ta mujassim, wanda suke haɗa Allah da jiki. Yanzu akwai wani ɗan iskar da ya fito zai ce zan iya ƙare wannan akidar? Duk yawun baki ake yi. Sun fito ne? Wanda ya buga ƙirji a cikin malamanku na Izala a Ghana, shi da ya ce zai fito ya kalubalance shi ma, shi ma gashi ya kasa, ya ji tsoro. Aka ce mishi kada ya fita fa, wannan fa ba abin wasa ba, an hana shi fitowa. To yanzu wa'annan su ne malaman kuma suna gaza wajen fito su kare akidar Ibn Taymiyyah, su kare akidar taku ta ƙarya ta Wahabiyawa ma yanzu sun kasa. Wai ku ne za ku kare? Saboda haka shirme ne ake ganin ku. Wa'yansu ku barayi masu baran kuɗi. Yanzu ai mu ai duniya ta yi walkiya, kowa ta gane ai. Yanzu shi wannan yaron nan shasha shasha nan Kanawin nan, ai mun ji, mun asiri ya fito, duniya duk sun ji. Kuna yin addini don kuɗi, kuna yin addini don kuɗi, kuma ba ilimi kuke da shi ba. Abubuwan da ya faru tsakaninku da sai Saidi Sarki Zaki duk mun ji, mun ji. Dama mu yara muna jin wayannan abubuwan saboda mu yi muku dariya, mu san asirinku, shi yasa muke ji. Amma in ba haka ba, haba haba, me ku me ilimi, ina da ku ina ilimi, ina addini. Don haka in dai addini, in dan gaskiya, in da gaske kake neman muƙabala, kake so a tattauna da kai akan ilimi, akan dalilai da barahin da hujjaj, gashi nan ni na zana alkalami na, na buƙace ka, na zana alkalami na kuma na ƙalubalance ka, na wasa wa duniya ƙalubale na duk inda kake ka sa lokaci. Amma wa'annan da kake ce kake wai kake neman su, ina kai ina su? Ko ubanka na ilmi ya isa ya zauna da wa'annan malaman ne? Balantana ire-irenka ɗan tasha mai zagin malamai. Ku duk aikin ku sai ku zauna kuna ta yi wa malamai ƙarya, kuna ta zagin mutane, kuna dangana musu abin da su ba su koyar ba, abin da su ba su ce ba, abin da su ba su rubuta ba. Dan dole sai sun kun ɓata musu suna, kun lalata mutane a cikin wannan hanyar. In dai abin da kuke faɗa da gaske ne, ka zo mana ka tabbatar min, ka ce gashi nan abu kaza an rubuta a cikin littafin ku, ko kuma abu kaza shehi ya faɗa a cikin littafi, ko Jawahir Ma'ani, ko kaza ko kaza, duk dai abin da kuke tuhuma ku tafo min da shi, ku tafo da shi mu zauna da shi. Don haka wa'annan yan iskan Ku bar mu da su, ku bar mu da su. Mu mun san yadda za mu yi da su, mu mun san yadda za mu gaya musu harcen da za su iya fahimta da shi. Wallahi akwai harcen da za mu yi muku sai kun fahimce mu da shi dole. Don haka malamanku wanda suke ganin ku, ƴan uwanku da suke ganin ku kamar ku ne masu kaza kaza, ko su ɗin ma mu a wajen mu ba komai ba ne fa. Doctor kaza, doctor kaza, duk na baki ne fa, duk na baki ne, na shirme ne. Yanzu ba Bauchi ba, ka zo Maiduguri ana jiranka, ka zo ka biya bashinka. A Maiduguri ana jiranka. Gashi nan ni yaro ne amma kafi ni shekaru, amma ka zo ka same ni, akwai abin da baka sani ba zan sanar maka. Sai mun koya maka kai ba komai ba ne a cikin addini, a cikin ilimi. Dan haka mutane suna ganin ku fa ganin na haukata, mahaukata suke ganin ku. Manya-manyan malamai, wanda yake zagin malami, wanda yake zane rubutu ya zage Maulana Hujjatul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda yake zane rubutu ya zage Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi hafizahullahu, yake zane rubutu ya zage Maulana Dr. Ali Shatima Hujjatul Islam, a sunan wai su ba su fahimci wani abu a cikin ilimi ba, a sunan wai su ba su da fahimta ko kuma su kaza kaza kaza, ka dangana musu abin da kai kana ganin a fahimtar ka yana da daidai. Wani littafi ne ka karanta a cikin addinin musulunci? Wani littafi? Me kuka sani? Dan Allah in kun isa, ko da littafi ɗaya a cikin addinin musulunci, littafi wanda malaman musulunci sun yi ijima'i ko kuma sun yi ittifaki akan wannan littafin karɓaɓɓe ne a cikin ilimi, wanda kuke koyarwa saboda ku shiyartar da al'umman ma'aiki a kansa, da ku fito in kun isa ku karanta. Ai gashi nan mu ƙananan ma muna koyar da Mukhtasar Khalil. Akwai wani ɗan iskan da ya zo ya ce abin da kuke koyar nan ba haka ba ne, ko kuma akwai wani ɗan izala ko kuma ɗan wani ɗan izala da ya koyar ko kuma yana koyar da ire-iren wa'annan littattafan. Ba ma Muktasar ba, ko risala in ka isa koyar miji, wani irin koyarwa ne kake yi mujisa, wani irin alfazai ne kake fassara shi a shi mujisa. Don haka ba shirme ake buƙata ba. In dai duk wani fanni kuke so mu yi tattauna ni da ku, wallahi ni a shirye nake. Ba ma na ce ni ko yadda ake iya yin a yi alwala a yi tsarki ma ni na ce zan iya zauna da ku akan yadda malamai suka kawo hukuncinsu. Ko da wannan ma in kun isa ku zo mu zauna da ku, yadda ake yin alwala, yadda kuke yin yanzu, kullum kana yin tsarki, kullum kana yin sarki, kullum kana alwala, ka zo ka tabbatar min ta ya malamai fuqaha'u a imma suka yi ciro hukunce-hukunce, wani matsaloli ne ko kuma wani hukunci ne matsala na cikin dangana wajen alwala ko kuma wajen dangana wajen yin tsarki ko kuma an dangana wajen yin sallah. Da ka zo ku yi magana a kansa, ma mun san cewar kai wannan wani matsayi ko kuma wani martaba kake a cikin ilimi. Dan haka shiririta suke koya muku. Yan uwa, ku kwantar da hankalinku. Mu duk abin da suke tuhuma ko kuma duk abin da suke ji da su a cikin addini, wallahi mun ishe su. In ta ɓangaren ilimi suka zo, muna daidai, mun isa shi daidai. In ɓangaren cin mutuncin malamai ne suka zo, muna daidai da su. In cin mutunci da kuma zagin malamai, wallahi mu a daidai muke da su. Za mu iya musu gaya musu duk abin da ya zo a bakinmu akan kare wa'annan malamanmu. Don haka ba za mu tsawaita bayani ba. Ina ga karatunmu na da muke so mu yi mukaddamar za mu bar sa zuwa gobe saboda mura. Ina ɗan jin mura, ba zan tsawaita bayani ba. Yan uwa, ai mana afuwa, muna da mura, saboda haka ba za mu shigo cikin bayanin mu kai tsaye na istikhara ko kuma na koyoyin al'amura a cikin madarasan Ibn Taymiyyah da muka zo da shi. Muna so mu karantar, amma kasancewar mura da kuma sauran rashin abin nan abubuwan da muke ci, amma insha Allah za mu bar sa zuwa gobe, za mu samu lokaci ko kuma jibi insha Allah za mu bayani a kansa. Don haka yan uwa, muna so ku tura wannan bayanan da na yi ya iso musu, in dai sun isa, sun isa duk abin da suke tuhuma su zo.
Su aje naira miliyan nasu na biyu wanda za su ba su. Su kai na ma ba su, na ma sadaukar musu, su zo mu za mu zauna a kyauta, a sanance za mu turo dalilai, za mu yi magana a kansu. Nukta nukta za mu ɗauka mu yi magana akan duk abin da suke tuhuma. Amma sharɗi za ku tabbatar mana aƙidar taku ta hawadis da kuma aƙidar ku ta fana'in nar da kuma aƙidar ku ta wuta za ta ƙare da kuma aƙidar ku ta halittun da kuka hada da Allah. Kun hada halittun Allah, al'arshi da lauhul mahfuz ko? Sai kun zo kun tabbatar da wannan aƙidar ku. Shin wannan aƙidar taku ina kuka zamu wani mas ina ne Ibnu Taymiyyah ya same shi, ya samar da su? Don haka wallahi ba abin da za ku yi fa za ku kuɓutar da kanku fa, sai fa kun san yadda za ku yi mu'amala da harcen ku. In ba haka ba, wallahi ba za ku samu bacci ba, ba za ku samu bacci ba. A haka irin ire-iren wa'annan 'yan rashin kunya duk mu mun san su, mu mun san abin da suke nufi, kuma mun san yadda suke so su kawo rudi a cikin al'umma. Amma mu a bar mu da su, an bar mu da su, za mu koya musu hankali, sai mun miyar da su inda suke so su koma. Wallahi sai mun miyar da su makaranta. Don haka ba su yi karatu ba, ba da ƙarfi da yaji za ku yi da'awa ba, a da ilimi za ku yi da'awa malam. Don haka duk cacen baki, duk irin abin da kuke yin, kurin da kuke yi, mu mun ishe ku. Gashi ne ni na ishe ku, za mu zauna da ku, duk abin da kuke so a fito da su a yi magana a kansa. Don haka Allah ya sa mu dace. Wannan shine tsokacin da nake so na yi a cikin wannan maganar. Allah ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu a cikin duk abubuwan da muke yi. Kuma waɗanda suke buƙatan gaskiya, Allah ya nuna musu da mu su gaba ɗaya. Su wa'incan ma in dai don gaskiya don Allah suke yi, Allah ya ganar da su su fahimci abin da muke magana da su, ko kuma su zo mu yi magana akan abubuwan da muke tuhumar da su, ko kuma su ma abin da suke tuhumar da su, tuhumar mu da su, su fito da su, dukkan mu su mu haɗa. Malamai ma su ma a bar su a cikin ɓangaren su na malanta, a tantance tsakanin malamai da jahilai masu saurara mabiya, a tantance a gane tsakanin malami da jahili. Malamai ma a bar su a martabansu, almajirai ma su ma a bar su a martabansu. Shashashu jahilai wanda suke zagi, wanda suke yin rashin mutunci da kuma rashin kunya, su ma a bar su a matsayinsu. Don haka ya kamata in dai malamai ne, in malamai suna nan su fito, in malaman suna nan su fito. Ga malaman namu suna nan suna jiran su, ko da shekara 100 in Allah ya sa da ransu za su jira su. Malamai a fito da malamai, almajirai su ma su yi magana a cikin almajiran an uwansu, amma kada su fito su yi rashin kunya ga malamai. Wallahi inda su ba za su ji tsoron su taɓa wa'annan malamanmu, su taɓa wa'annan manya-manyan jagorori na musulunci ba, wallahi ni ba zan ji tsoron su ba, ba zan tinka musu ba, ba zan ɗaga musu kafa ba ko da a sakan ɗaya. In dai ba su san yadda za su gaya wa malamai magana ba, wallahi ni kuma ba zan ɗaga musu kafa ba. Dukkansu na ishe su, dukkansu a ɓangaren ilimi na ishe su, in dai sun isa su fito. Don haka ba shiririta ba kuri za ku yi ba, wannan duk borin kunya ne, borin kunya ne. Me sai ka je Bauchi? Ka zo a nan, ka zo gashi nan ana jiranka, ko kuma ka sa ka rubuta ka zana a platform ka, gashi nan ina jiranka. Amma ka san cewar ka gudu a mukabala tun yanzu muna jiranka har yanzu. Wannan shiririn banza ne ai. Kuma shi ko da wannan 'yan uwan nasu, ko da ban irga su a sunan masu ilimi ba, eh na yadda magana na baki ba da shi ake yi ba, ko kuma in ka zauna a gaban waya kai kaɗai kamar yanzu na zauna ka ta yin cacan baki, ba wannan haka ake buƙata ba. Ka zo mu haɗu, mu haɗu a shafi, mu haɗu a feji, duk inda ya dace mu haɗu da kai, ka sa lokacin mu haɗu da kai. Wannan shine abin da nake so na yi, na gaya wa mutane a cikin wannan zaman. Ba wai sai ka je Bauchi ba, ka zo nan na ishe ku, ka zo nan. Wannan shine takaitacce.
Yan uwa, a yi mana afuwa. Insha Allah karatunmu za mu yi niyya, za mu so mu yi magana a kansa, mun bar sa zuwa gobe. Gobe za mu yi bayani a kansa. Wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma wa ibn khatim ma sawna sallallahu da hadi ila sallam wa alihi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.